Allah shi ne dacewa. Yin kisa kuma aibi ne za ya sa mutum ya yi zaucewa. Sai mu koma ga Allah za ya yaye duk wani kunci kaji. Shekara 100 ta zago ga mu a farkon ƙarni. Wani ya rasa amfani ga wani ya rasa ummi.
Salim, ba su dawo ka yanzu ba.
Mama, na san babu wani abu da zai zama baƙo a gare ki game da abin da yake faruwa a cikin wannan garin.
Kai ɗana ne, kai na fi so fiye da kowa. Da a ce wannan masifar idan ta tunkaro za ta cinye kowa ta barka kai kaɗai. To da hakan ya fi soyuwa a gare ni.
Amma mama, me yake ƙoƙarin faruwa a cikin wannan garin?
Mama, me yake faruwa wanda har zai hana ki son zuwa mu daga makaranta? Bayan ba mu da farin cikin da ya wuce kike da baba.
Babu ruwanki. Idan ina magana ta karki ƙara samun baki. Da ɗana nake magana. Kuma ina so ki sani tsakanin ke da Salim akwai bambanci. Tazarar ku kamar sama da ƙasa ne da ke da shi.
Amma mama, me yake faruwa? Maryam ce fa.
To sai me? Na sani Maryam ce. In Maryam ɗin ce sai aka yi yaya.
Ka yi shiru baka ce mana komai ba, bacin ka kira mu.
Hassan. Hassan bai da duniyar nan ba wata abu bace. Kuma komai ya zafi maganin sa Allah. Saboda haka ka rage wasu abubuwa. Ya kamata ka gane.
Na fi ku sanin haka shine ma dalilin da yasa na kira. Matsala ce ta taso wacce za ta iya shafan kowa a cikinmu.
Matsala, matsala.
Matsala kuma?
Wannan wace irin matsala ce?
Matsala muka samu, sai dai wannan matsalar ta sha bambam da wacce muke samu.
Matsala? To amma dai ya kamata a ce kai mana bayani ko ya ne? Ya kamata a ce ka dan faɗa mana ko da wani abu ne daga ciki.
Gaskiya ne shine in ya so in takun ne ma sai mu san da zan yi takun.
Ba sai ne muku ba, kun sani ya kamata kowa ya zama a cikin shiri. Abinda nake so da ku, ku canza ta irin aikin da muka yi na baya.
Shikenan. Allah ya kyauta.
Shi ya kawo salama kaji.
Sani, Sani, da Allah ka ruga gidan malam. Ka je ka gaya mai ka ce wani ne wai ko goje ko amale ya zagaye ni. Ya ce in na fita za a wukace ko.
Ke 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 tsaya fita mana. Kawai wani sai ya zo ya zagaye ki ya ce idan kika wannan zaki hauka ce hauka hauka wannan hauka wannan ce kawai zai ce idan ya hauka ce.
To Allah Sani kai maza maza ka je ka gaya ma malam.
Ba dai tsaya yi shiru ba dai layi ba ne ya zana ko to ni zan goge. Ni in hauka ce in na goge. In na goge kawai ki wuce.
Sani ka je ka gaya
ba amala goje ba ko amala wane. Ba dai wannan ne layin ba. Kwantar da hankali. Kawai wani ya zo wani zana la.
Sannu da zuwa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mun gode Allah.
Malam, dawowa na karo na biyu.
Na'am.
Ka san ita matsala ake karanta. In ta zo kuma sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To shin ke me yasa ba ki nufin mu da alkhairi ne?
Ai malam, alkhairi ne yasa nake zuwa. Malam, tambayar da nake so. Murja ƴarka yau kwananta nawa rabonta da gida?
Wace irin tambaya ce kike mun haka bayan Murja kullum a gidana take kwana?
Ka yi haƙuri. Ban katse ka ba. Murja ba a gida take kwana ba. Abin da nake so, ka yi bincike a cikin gidanka. Na barka lafiya.
Na sauka lafiya, Allah ya kiyaye. Wannan yarinya me take nufi ne? Me yake faruwa da Murja take kawo min wannan?
Mama, ban taɓa ganin inda uwa ta tsani ‘yarta ba sai a kanki. Saboda mama, ba mu da riba idan muka wayi gari muna da wannan matsalar a cikin gidanmu. Saboda kowa ya sani ni da Maryam, kuma kowa ya san irin shakuwar da muka yi ni da ita. Yanzu mama, idan muka wayi gari kin tsane ta, ina za mu sa kanmu?
Kai ne ɗana, ita ba ‘yata ba ce. Sannan ka sani, duk duniya babu wanda ya san wace ce mamanta in ba babanta ba.
Mama, amma ko da a ce akwai wannan matsalar, ke ba za ki iya rufa wa baba asiri ba?
Ba zan iya ba, tunda shi mahaifinki azzalumi ne.
Na gode da jin wannan mummunan tarihin nawa. Duk da an gaya mun ba ta hanyar da ya kamata ba. Amma na ji daɗin haka. Na gode da irin kulawar da kika bani na shekaru masu yawa.
Ya isa haka. Ni ban taimake ki ba, Allah ne kawai ya taimake ki. Domin da dan ta tawa ce da tuni babu ki, da tuni na kashe ki.
Kisa kuma mama? Maryam ce fa.
Halliru, tun ranar da kuka shiga gida baba ya kore ku. Tun daga wannan ranar ban ƙara ganin shi ba.
Halliru dai, tun ran da muka bar gida, ran da abin da ya faru a cikin gida. Wallahi da muka fita ba shi da tunani, kullum ya zai ga ya dawo gida. Ya zo ya ci gaba da mu'amalarsa a gida kamar yadda ya saba. Kuma alhamdulillah, bayan mun bar gida baba ya biyo mu. Ya zo ya ba mu haƙuri, ya yi mana maganganu kuma ya sa mana albarka. Kuma baba ya ce mana ne ba wai da san zuciyarsa ba. Saboda wannan matar tasa da yake sani dan ita yi dan ya faranta mata. Domin Halliru ya mata ba daidai ba, tana jin cewa in ya goyi bayan Halliru kamar shi ya sa Halliru ya mata wannan abin. To shi sa baba ya ga cewa to bari ya fake da wannan domin ya dan huce, ta dan huce.
Na yi neman, na yi neman, ban na gaji. Na yi iya ƙoƙari na, wallahi ban samu na ba.
Abu ɗan wata kake damu. Dai dan Allah duk inda Halliru yake zan turo shi. Kuma zai zo domin duk abin da suka faɗa masa ki faɗa masa ga ki gashi dai dan Allah. Babu wannan matsalar insha Allah. Nan babu. To ba ku a gaida abin nan. Eh, ita ma uwar ta ma gaishe ta, daidai ba mutunci ba ne da ita. Daidai ba mutunci ba ne da ita.
Wato Sadiya, tambayar da nake son yi miki. Kafin wannan kuma kin san dai duk iya tarbiyya da uba yake wa 'ya'yansa na yi muku.
Haka ne.
Na kuma tsaya akan haƙƙin da Allah ya ɗora mun akan ku. Kuma na tarbiyyantar da ku yadda ya kamata. Ɗaki ɗaya kuke kwana da Murja. Kina ganin ta tana kwana a ɗaki ne ko ba kya ganin ta?
To baba, abin da ke faruwa wani lokaci idan ta tashi yin sallar dare, idan ni na tashi ba na ganin ta. So sai nake tunanin tun da dare ce ai ba inda take za ta fita a cikin daren nan. In na tashi da safe kuma ina ganin ta a gida.
To kin ga dai in na je masallaci na dawo bana ma komawa ɗaki, a tsakar gida nake dama. Kuma amma bana ganin ta. To shin yau kusan kwana nawa wannan matsalar take faruwa?
To baba, yanzu dai a taƙaice zai iya kaiwa tsawon kwana 6 kenan baba.
Har kwana 6, amma kuma baki sanar da ni ba?
Ban san zai zama matsala ba, shi yasa ban.
Ai da kamata yake sanar da ni. Yanzu abin da nake so da ke, ki sa ido, tunda ɗaki ɗaya kuke kwana. Kuma makamancin irin wannan in ya faru kawai ki gaggauta sanar da ni.
To baba, insha Allah.
Shikenan.
Nema take ta zama gaskiya. Amma to, sannu da zuwa. Sannu, to, sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Lafiya lau. Lafiya, alhamdulillah. Gida lafiya lau wannan. Kwana biyu.
Abin da ake gudu dai ya riga da ya faru.
Kamar yaya?
Yau dai Murja kwana 8 ba ta kwana a gida.
Wai ke wace ce ne? Wace ce ke?
Sunana Alkhairi. Mai yaɗa alkhairi inda alkhairi yake. Murja za ta dawo cikin gidanka. Kuma sai a lokacin da kake cikin wani hali.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na barka lafiya.
A'a, wannan wani irin tashin hankali ne. Allah kai mana magani.
Salim.
Mama.
Ka yi haƙuri da abubuwan da ka ga ina yi wa Maryam. Ni kaina ba a san raina nake wannan abu ba, dole ce ta sa.
Amma mama, me yasa to kike mata irin wannan abun?
Saboda al'ada. In ba hakan ne mata ba, da ka kai hannu ba za mu sha ba.
To mama, wannan wace irin al'ada ce?
Ya isa. Ba na fatan ka santa a yanzu. Da haka kai shiru da wannan magana. Kuma ka yi haƙuri da abubuwan da za ka ga na ci gaba da yi mata a nan gaba. Kar ya dame ka. Na san ba da daɗewa ba. In Allah ya yarda, Allah zai kawo sanadin da za mu koma daidai ni da ita kamar yadda muke.